Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turkash wata sabuwa wayin jiyan caca. Yanzu yanzu wani sabon bidiyo haɗe da hotuna suka bayyana a dangane da gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda yake tabbatar da cewa Abba Kabir Yusuf ɗin ya karya. Sai dai ta wani fannin an kalla an karewa abin kallo na tsanaki, za a iya cewa ba karya sunanta ba. Riko ga Allah Subhanahu wata'ala, domin shi kaɗai ne wanda yake bayarwa, haka zalika shi kaɗai ne wanda yake hanawa. A wannan lokaci Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbatarwa da mutane cewa roƙon Allah akan lamura shine daidai. Sai dai wasu mutane, ta yadda Abba Kabir Yusuf ɗin ya fassara ko masu rubutu suke rubutawa, haka ne waɗansu mutanen ɗan ɓangaren Abba Kabir Yusuf ɗin a nan jihar ta Kano suke fassarawa. Duba da tafiyar hadda Madugu Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso aka yi ta, sannan ne abin ya ƙara armashi wajen ganin cewa an yi rubutu ta yadda za a kare kafar da 'yan adawa za su samu damar shiga su yi magana, wanda kuma duk da haka ɗin dai amma sai da aka yi magana a dangane da lamarin. Faruwar hango Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma tsohon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, hakan ya ba wa mutane damar fitowa su faɗi albarkacin bakinsu. Yanayin yadda aka hango su suna sallah alƙunut, wanda ya tabbatarwa da duniya cewa suna yin wannan sallah ne domin Allah Subhanahu wata'ala ya sassauta wa talakawan Najeriya irin halin da suka tsinci kansu a yau, wanda aka tabbatarwa da duniya hakan. Sai dai ta wani fannin ana ganin fa ba don haka suka yi sallar ba, kawai dai sun yi sallar ne domin Allah Subhanahu wata'ala ya ba su dama da iko kada a ƙwace wannan gwamnati a hannunsu. Shine suka yanke hukunci gwara a ce sun je sun miƙa wuya ga Allah, domin Allah shine mai maganin komai. Kuma dai dan menene za mu iya cewa yayi daidai wannan abu da suka shine abin da ya dace. To amma masu sauraron mu ne da kullun, shi me za ku iya cewa? To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene gaskiyar abin da yake faruwa a dangane da wannan sallah da Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf suka halarta, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Hakika wannan al'amari ya bar wata cece-kuce a baya, duba da yanayin yadda ake hange da tunanin cewa an kai shari'ar Abba Kabir Yusuf bango, wanda har ta kai ta kawo yanzu ake dab da yanke hukunci, wanda aka tabbatar da cewa ranar Litinin ɗin nan mai zuwa za a yanke hukunci. Yanayin yadda za a tabbatarwa da ƙwarya irin inda za ta maye gurbin ƙwarya, wanda ake ganin cewa ba lallai ne ƙwaryar ta maye gurbin akushi ba, duba da ana cewa ƙwarya ta bi ƙwarya. To a wannan karan dai ana ganin cewa kamar Gawuna ne zai ƙwace wannan mulki na gwamnan jihar Kano ɗin, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda kotu ta tabbatar da cewa wannan zaɓe an yi shi ba a bisa ƙa'ida ba, wanda ake ganin an karya dokoki da yawa wajen gudanar da zaɓen, haka zalika wajen bayyana sakamakon. Akan haka ake ganin in dai za a yi wa duniya adalci kuma a yi wa jihar Kano adalci a kuma yi wa Gawuna adalci, to wannan mulki a miƙa shi ga hannunsa shine kaɗai abin da zai tabbatar da adalci da kuma zaman lafiya a tsakankanin al'umma. Sai dai tun da aka yi zaɓen ba a jiyo wani cece kuce yana tashi ba a dangane da zaɓen da aka gudanar a jihar Kano din ta ɓangaren talakawan da suke cikin jihar ta Kano. Sai dai daga manya-manyan 'yan siyasar har kullum har gobe har jibi suna nan suna ci gaba da cece kuce wajen ganin cewa Gawuna is coming. Amma dai su ɓangaren magoya baya waɗansu kam tuntuni sun riga da sun miƙa wuya kuma sun ba Allah sun bi gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wanda wannan tabbatarwa da kotun ta yi shine abin da ya tashi hankalin 'yan Kwankwasiya a ta wani fannin ake ganin har ta kai ta kawo ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo shawarar aje a yi alkunut. Wannan shine abin da za a je a yi wanda Allah Subhanahu wata'ala zai dube su, duba da duk zaluncin mai zalunci fa Allah Subhanahu wata'ala idan dai har bai ba shi iko babu ta yadda za a iya samu damar yi, to Allah aka kai wa koke. Amma wasu ta wani ɓangaren suna ganin cewa hakikanin gaskiya kawai suna so su lallaɓi mutane da fatar akuya ne wajen ganin cewa wai sun yi ne domin talakawa da kuma irin wahalar da aka tsinci kai a yau a ƙasar nan ta Najeriya. Amma kuma sauraron mu na yau da kullun, shi menene ƙarin bayanin da za ku yi a hasashen ku, don me aka yi? Don siyasar Abba Kabir Yusuf ɗin ta ɗore ko kuma da wata manufa?